Bashi. Mustapha daga Kebbi. To alhamdulillah, malam yana
Tambaya ta zuwa ga malam.
To.
Idan kana karatu da malam.
Na'am.
Hello? Ana jina?
Eh, ana jin ka Mustapha.
Idan kana karatun Qur'ani to ban iya fassara, ban san fassara larabcin gaba ɗaya ba, amma guda guda ka sani, to ko shi haka nan kana da lada?
Yana cewa idan mutum yana karatun Ƙur'ani bai san fassara duka ba, ya san dai ɗaiɗaiku ne, yana da lada? A ƙwarai da gaske yana da lada mana. Ai mai karatun Ƙur'ani baya hasarar lada. Ya tabbata a hadithi duk wanda ya karanta Ƙur'ani kowane baki yana da lada. Amma dai yi ƙoƙari ka koyi karatun Ƙur'ani da tajwidi. Bismillah. Sahabin da yau mutanen Makka dabara ya samu kudinsa shine wa Hajjaju Ibnu Ilat. Lokacin wani yaƙi ne? Khaibar. Bayan yaƙin Khaibar ne. Wace ce wadda manzala sallallahu ya aure ta? Da na Safiya. An gane ko? To wannan muhimmi ne mu kiyaye, mu san da wannan. Wannan a matsayin wato abin da muke kira raƙumin ko kuma me? Jelar raƙumi. Jelar raƙumi. To yau jelanmu a yau za mu ɗauko ne
Ai jiya an tsaya Musailamatul Kazzab malam.
Na jiya? Na Musailamatul Kazzab? Madalla. Musailamatul Kazzab
Manzo Allah.
Ya yi da'awar cewa shi ma annabi ne. Da ya ga irin popularity na manzon Allah sai ɗauka annabcin nan kamar kasuwanci ne, shi ma bari ya saboda kai taho Madina da zuma zai musulunta, amma ƙarya yake. Nan na tsaya ko? To za mu ɗora tambaya.
Assalamu alaikum. A ɗan ɗaga sautin ka, ba a ji. Lafiya alhamdulillah, wake magana kuma daga ina? To Aliyu daga Taraba, mallam yana sauraron ka.
Eh, to da Allah tambaya na nan shine ba.
Eh.
Malam, mutum ne. Hello?
Eh, ana jin ka, ci gaba.
Eh, ke da azumi a bakin sa.
To.
To sai ya taɓa ya kai har da kuma suka yi faɗa. Sai ya rantsuwa ya ce zai rabu da shi. Daga baya kuma ya zo aka saka baki haƙuri, ya ce an haƙura.
Dan maimaita bayan na bai fito ba, bayanin da kai a baya bai fito ba kaɗan. Dan sake maimaitawa.
Mutum ne da azumi.
To.
Wani ya rantsuwa har suka fara gaga suka masa kariya, har kuma ya rantsuwa ka fara shi wallahi tallahi sai na masa.
Sai ya masa.
Kuma ta zo eh.
Mutum ne ke azumi amma sai ya rantsuwa sai ya yi ma wani, baka fitar da magana fili ƙarar ba, sai zai masa me?
Kamar zan ɗauki mataki a kan.
Yawa, ya yi rantsuwa da Allah sai ya ɗau mataki a kan wane, watakila wane ne ya ɓata masa rai ne, ko ba haka ba? To kuma la'alla ko aka ba shi haƙuri ko ya ga to kenan menene ya zafi sai haƙura. Misali sai ce wallahi na yi niyyar baka abin buɗe baki, wallahi na fasa. Misali, kaga mataki ne. To sai daga ba sai ga ah ka bai kamata ba, kuma bai kamata kai din ba, ka bashi abin buɗe baki, amma kuma sai kai kafara. Sai kai kafara na kwana 3 azumi, ko ka ciyar da mutum 10, ko ‘yanta wuyayi, ko ka tufatar da su. Amma kafaran azumi ba azumi za ka fara yi ba, ciyarwa za ka fara yi shine kan gaba. Kuma da Allah mu daina yawan saurin rantsuwa, saboda kila sai ka rantse kuma daga ba sai ga to bai ma kamata ba, kuma daga ba ya zai maka nadama gare ka. Allah kiyaye.
To malam, mun gode malam.
To ma da barakallahu fikum. Musailamatul Kazzab har ya taho Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da me? Jelar dabino. Yace da shi ko guntun dabin nan ba zan baka ba, kai ne wanda Allah ya nuna min, domin Allah ya nuna min a bacci ya game warwaro a hannunsa. Aka ce Yahuda, da Yahuda sai ce na fassara wannan maƙaryata biyu za su bayyana. Na gaya muku sunan ɗayan, waye wannan? Al-Aswadul Anasi, ba ku riƙewa. Na biyu fa ya ce Musailamatul Kazzab. Haka ne? Sai Musailama ya koma garinsa Banu Hanifa, bai samu abin da yake so ba. A shi kaga annabin ƙarya ne. Shikenan? Da Musailamatul Kazzab ya koma garinsa Banu, wato mutanensa malam suna da ƙarfi, sun ƙware wajen yaƙi. Yana zuwa Kawai sai tara mutanensa, sai launching ɗin annabcinsa. Ya launching mana. Ya kaddamar cewa shi ma annabi ne. Kuma saboda rashin kunya sai ya yi ma annabi wasiƙa. Ya ce wasiƙa daga Musailimatu annabi zuwa ga Muhammadu annabi. Amma ba'adu, sai yake cewa fa inna nisfal ardi lana wa nisfal li Quraish walakinna quraishan qaumun la ya'dilun. Wa yana kwaikwayon Qur'ani. Na'am. Sai ya ba da takardar nan biyu, ya ba da wasiƙa, ya ba mutane, ce ku kai wa Muhammad la ilaha illallah. In ba ku manta ba lokacin da ya zo Madina, na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Shatima Hassan, ina kira daga Lagos.
To masha Allah Shatima, mallam yana sauraron ka.
Ina wa malam barka da yamma.
To mun gode ƙwarai.
Yawwa, malam, tambaya na a nan shine mutum ne yana da mata, saboda tana so ta yi karatu, sai za ta yi allura na planning saboda a samu ba da tazara saboda ta samu ta yi karatu. Malam, me wannan hukuncin wannan?
Mace ce, mutum ne ke da mata, saboda tana son ta yi karatu sai take so ta yi allura na planning don haihuwa ta tsaya a dakatar ta samu ta kammala karatu.
Haka. Eh. Haka.
To tambayar ita ce, karatun larura ne ko ba larura ba? Saboda alluran family planning muna kyamarta, ba ta da mahalli, wani abu ne wanda asalinsa ya taho don yaƙar yaɗuwar jama'a a irin yanayin da mu ba mu gamsu da shi ba.
Haka.
An gane? To idan mutum yana son ya yi wannan abin da ke da wato ƙura a kai, sai kana da dalili na shari'a mai ƙarfi. Tambayar ita ce, karatun ya kai larura ne kamar yadda in ba ta yi ba za ta mutu?
A'a.
To da haka ba wani dalili ta wannan allura ɗin. Jangalo ma kai fitina ne. Domin ƙarshe sai in ta yi, sai jinin al'ada ta kuma ya rikice. Kuma daga nan su fara tambayar malamai. Lokacin da za su yi allurar ba mai tambayar wani malami a bata fatawa, kai tsaye suke harkar su. Sai in sun yi allurar sai jini ya rikice, su da Allah ku kira malam. Mukan ce da su da can ittaqullah, ku tsoraci Allah mana. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Haka dan Abbas ya ce, ba ku tuntubi Allah ba lokacin kafin ku yi, sai abu da rikice tun ƙwace ina dan Abbas. Saboda haka ba a kimanta addini, ba a ba Allah haƙƙinsa. Farko ku tambayi wai menene shari'a ma ta ce kafin na yi abin nan, ba ruwansu. Amma tunda musulmi ne alhamdulillah, sai in abin ya rikice tukun to ai tambayi malamai. To mu irin waɗannan mukan ce da su sai kun tambayi mai Allah ya ce tukun, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Wannan ƙarin haske kan tambaye ka ne. Da haka bana ba da shawarar ta wannan abu din, ta zauna da mijinta, ba taɓa samun karatu yani samun ciki ya hana aure ba. Sau nawa ne sukan yi karatun da ciki kuma su ƙare, su yi service, su yi abin da ya kamata creditably. Wannan wani abu ne kawai na duniyanci ya shiga kwakwalen mutane da sunan kai ya waye. Allah ya samu dace. Na'am. Musailamatul Kazzab sai ya turo sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi masinjojin nan da suka zo da sako. Sai ce to ku me kuka ce game da Musailama? Suka ce a ai ya yadda kai annabi ne ya Rasulullah. Ya yadda kai annabi ne, amma abin da yake cewa da kai da shi ne Allah ya haɗo ku, ai abin da yake cewa kenan. To sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba domin ba a kashe manzanni ba da na kashe ku. Me dalili? Saboda abin da suka kafirci ne, kafirci ne. Sai ya ƙyale su. To a nan muna da wani sako. Daga nan za ka fahimci daga duniyar musulunci, daga wayewar mu ne aka fara samun abin da ake kira diplomatic immunity. Mu muka fara samar da wannan. Kamar overtime ne na ma'aikata, musulunci ya fara ba da overtime. Ba wai ILO ba ce, International Labour Organization, da take tsara wai hutun ma'aikata duk 1 ga watan Mai. Mu muka fara abin da ake kira ainihin overtime. Dan a shari'a an ce idan ka ɗauki mutum aiki, in ka ɗora masa aiki sama da abin da aka yi na contract, ku ƙara masa albashi. Shi ake kira al'ajrul idafi. Mu ke da waɗannan abubuwa ɗin, me yasa ba mu fitowa da su? Araftum? To da haka wannan kenan Musailamatul Kazzab. Annabi ce ba domin ba a kashe manzanni ba da na kashe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sai ya rubuta wasiƙa ya ba wani sahabi ana kiransa Habib ibn Adi al-Mazini. Ya ce, Habib, ɗauki wannan wasiƙa ka kai Musailama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta cewa bayan haka wasiƙa daga ainihin Muhammad manzon Allah, sai ce ila Musailamatul Kazzab. Daga ne fara samun wannan sunan, zuwa ga Musailama maƙaryaci. Annabi ya aike shi. Habib ya ɗauki wannan wasiƙa daga Madina, kalli tafiyar, ya kama hanya sai Banu Adi can hanyar da zaka je Sham. Da ya sauka ainihin Banu Hanifa, sai Musailama sai ce, kai ne aiko ka? Ce eh. Sai ce, ka yi imani da shi manzon Allah ne? Ce ƙwarai kuwa. To ni fa, ka yi imani da ni? Sai ce, kurma nake, ba na ji, me kace? Sai kurma kake? Na ce ka yi imani Muhammad manzo Allah? Ce na'am. Ya ce ni fa? Ya ce wallahi kurma ne, ba na ji. Sau uku malam sai haka ɗin ya ɓata Musailama rai, sai kama Habib ibn Adi, wallahi ya gunduwa gunduwa da shi. Za mu ji ɗore kan wannan in Allah kai mu gobe. Mun zo gabar da za mu tsaya. Inda tambaya a ɗauki ta ƙarshe, shikenan sai mu tsaya ka. Subhanakallahumma bihamdik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.